Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka. To, saboda kiraye-kirayen da jama'a suke yi, to yau gashi kuma mun zo muku da baƙin hanya na tsari da kuma dafa'i da jalabi. Kuma wannan sabulu da za a haɗa, sabulu ne wanda yake zama kamar lukudi haka yake wajen samun kuɗi. Dan mafi yawanci ibɗalin da muke sawa za ka ga duk fararen hanya ne. To yau gashi kuma mun zo da baƙar hanya game da tsari. Don mafi yawancin jama'a yanzu sun saki ma asiri sun koma kusan kamar tsafi in za a yi wa mutum abu domin rufe hanyoyin shi ko raba shi da gurin aikin shi ko raba shi da gurin cin abincin shi ko kuma haɗa shi da masoyan shi, ai raba shi da masoyan shi ko kuma mace raba ta da gidan mijinta ko haka dai ɗan kasuwa don raba shi da jarin shi ko kore mishi jama'ar shi ko mai harkar makaranta. To ga wata baƙar hanya mun zo muku da ita amma ta tsari da kuma buɗin harkoki. Wannan hanyar ga duk wanda yake cewa ya yi ibɗali, ya yi ibɗali, abin ya gagara ko abin bai yiwu ba. To da Allah ga wannan baƙar hanyar ya zo ya gwada ta. Insha Allahu kafin ya fita ma satin da ya yi aikin zai yi mamakin yadda Allah zai buɗe mashi da hanyoyi na alkhairi. Duk wani abu da ake kira toshewar hanyoyi ko an yi alkawari abu ya ƙi cika ko an yi maganganu da mutane sun ƙi ba da maganganun, to da Allah mutum ya yi. Wannan sirrin sirri ne da yake tafiya da shi kanshi ma narja ya ilu. Don mutum in ya ƙaddara ma zai tafi ya je wani asiri a gurinka sai ya rusa masa guduma. Sannan mutum ya ƙaddara zai je ya yayyafa maka wani abu a guri, yana zuwa ko dai maciji ya sare shi ko kuma nan take wani abu ya kaɗe shi ya karye shi, ya karya shi. Wannan baƙin hanya ne wanda ya san bai da maƙiya da yawa, da Allah kar ya yi wannan hanyar. Kuma da Allah in mutum zai yi wanka da sabulun to ya daina nazari akan Allah kai ma wane kaza, kai ma wane kaza, domin in ka faɗa nan take yake faruwa. Kawai kai wanka da sabulun domin neman tsari naka. Kuma da Allah mutanen da aka san mutane ne ma'abota jefe-jefe ko yi ma wasu, da Allah a ɓoye wannan sirri matuƙar ɓoyewa a tattare da su, domin yana daga cikin amanar da shi mai sirrin ya ba mu. To, da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samun ƙadangare kamar jangwale kenan. Bayan mutum ya yi wannan zai samu ƙasar shuri kaɗan sai goran yaji gashi nan da kuka gan shi. Sannan mutum zai samo idon zakara. Zai samo idon zakara adadin ismuhu wa adadin ismu ummuhu wa abuhu ko wa abuha. To idan mutum ya samo zai haɗe su. Wannan da kuke gani a ɗauren nan, shege katsinka ne da wiwi ake haɗa su sai a zuba a farar takarda. Sannan sai mutum ya samo ita hawainiya. Idan mutum ya samo hawainiya sai mutum ya samo gashi nan jan gashi ne kuke ganin shi ko kuma gashi haka ko na zabo ko na wani abu wanda yake kan kabari, wanda Allah ya maka gamdakatar ka tsince shi a kan kabari. To sai mutum ya samo 1000 ko 200. Idan mutum ya samo wannan, to daga nan sai ya zuba wannan wiwi, sai ya zuba wa'innan kayayyakin a cikin farin ƙyalle, sai ya sa baƙin ƙyalle a sama. Idan ya kasance maƙiyan shi a bayyane yake ganin su, to sai ya sa baƙin ƙyallen a sama. To idan kuma kawai ana nuna mishi ƙiyayya ne bai san ko su waye ba, sai ya fasa a baƙin ƙyallen sai ya ɗora farin ƙyallen a sama. To daga nan sai ya naɗe da farin zare sai ya bi shi da baƙin zare. Idan kuma ya sa farin ƙyalle a sama, to zai fara sa baƙin zare sai ya ɗora farin zare a sama. Idan ya fara sa, a kula gurin akwai rikici. Idan kuma mutum ya fara sa farin ƙyalle a sama, ai baƙin ƙyalle a sama, to zai sa farin zare sai ya ɗora baƙin ƙyalle a sama. To haka ake yi. To sannan sai mutum ya zuba a cikin tukunyar laka. In mutum ya zuba a cikin tukunyar laka sai ya ƙone su. Idan ya ƙone su suka zama gari, to shikenan sai mutum kuma ya zo ya rubuta ƙuluhiyya ƙafa ɗaya. Amma duk gurin aya zai rubuta alam tara anna arsalna shayaɗina alal kafirina ta'uzzuhum azza. To bayan mutum ya yi ya gama sai ya wanke wannan rubutun, sai ya haɗa sabulu da shi gwargwadon wanda zai yi wanka. Gwargwadon wanda zai yi wanka da shi. Daga nan sai ya dinga wanka da sabulun ya haɗa da wannan toka ya wannan. Ana samun turare mai kyau mai ƙamshi sai mutum ya zuba. Amma gaskiya ni ina amfani irin wannan da Turaren salamu alaikum ne ko 'yar Misira. Wannan hanya ga duk wanda ya yi ta akan toshewar harkoki, to insha Allahu ba zai ƙara wannan ba ko da an haɗa da iska. Insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Wanda yake so ya yi hanyar lukudin, baƙar hanya ce na lukudi. To ana samun waɗannan abubuwan kamar yadda kuka gan shi, za a yi kamar yadda duk muka faɗa a baya. Idan an yi shi aka ƙone, to sai mutane sun yi bacci, sai mutum ya ɗebi garin sai ya zuba a cikin madara Three Crown, sai ya shiga ɗaki ya rufe. Inda windoji ko labule a saki labulen, sai mutum ya addu'a ya nemi yadda yake so Allah ya azurta shi da kuɗi. Sai ya nemi yadda yake so, irin adadin arzikin da yake so Allah ya mishi da kuma irin takaitaccen lokacin da yake so Allah ya kawo mishi arzikin, to sai ya sha. Ana shan wannan abu ne tsawon kwana 21. Amma duk lokacin da mutum ya yi ya gama, to ana samun ganyen wiwi, afuwan shehunnai, sai mutum ya turara hannunsa da shi. To insha Allahu banda jiki banda baki, hannu kawai ake turarawa da shi. To in Allah ya yarda mutum zai ga hanyoyi na arziki gabar da yamma, kudu da arewa. Sannan kuma duk wani mutum da ya yi yunƙurin jifan ka ko yi maka wani mummunan abu, to nan take zai ga sakamakon abun a kan shi. Wannan sirrin shi ma haka yake. Ga wanda yake neman kuma farin jini da kwarjini da ɗaukaka, to shi ma yana samun waɗannan abubuwa sai ya zuba su ya ƙone. Idan ya zuba su ya ƙone, to shi kenan, zai samu sabulun Lux. Idan ya samu sabulun Lux sai ya kwaɓa sa da shi, amma ana kwaɓawa ne. Wadan wasu suna ce ma wannan sabulun ma Yahoo soap, amma wanda duk ya ciro kayan wasu, to lallai ba da izinin mu ba kuma ba mu yafe mishi ba. To idan aka samu sabulun Lux sai mutum ya samu turaren 'yar Misira. Ga mutanen da suke cewa suna so su samu kashafi na cin neja ko a loto ko wani abu da sauransu. To shi kuma waje alnamin baina aidihim siddan wa min kalfihim siddan fa agashe na hum a ɗibo ake rubuta. Ana rubuta shi ƙafa 1000. Idan aka rubuta ƙafa 1000, za a samu turaren 'yar Misira sai a zuba a ciki. Idan aka zuba wannan turaren, to shi ma ana samun ruwan kwakwa da yawa, sai a wanke, sai a zuba waɗannan garuka da kuka gansu. Sai mutum ya samu six flowers na gidan masu kuɗi haka, su ma sai ya haɗa da wannan tare ya ƙona. Idan ya ƙona, to amma shi gaskiya in mutum yana mu'amala da mutanen, sai ka samo adadin kuɗaɗen da kake hulɗa da mutanen gurin. Za ka samo naira, dollars, euro, pound sterling da sauran dai kuɗaɗe su sefa. To sai ka zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki, sai mutum ya haɗa ya ƙone. In ya haɗa ya ƙone, sai ya zuba a cikin wannan sabulun. Sannan sabulun ba a zuba shi a cikin wani abu sai irin roban nan da ake ce ma hanji a waje. To a cikinta ake zubawa, kuma ana yin wankan da safe ne kafin rana ta fito. To in Allah ya yarda duk wanda ka ƙulla alƙawari da shi ko wane ne, ba zai taɓa gaza samun sukuni ba sai ya baka wannan alƙawarin. Haka idan mutum ya yi maka sihiri ko tsafi ko wane iri ne, insha Allahu rana ba za ta fito ba sai Allah ya karya wannan sihirin. In kai wanka da shi kamar yau, in Allah da rana na gobe ba za ta fito ba sai Allah ya karya wannan sihirin. Haka matar da take so ta mallaki mijinta ko ta karɓi kuɗi a hannun shi, a lallai in ta yi, ko kuma ta karɓi kuɗi a hannun wasu mutane, to lallai insha Allahu in dai tana wanka da wannan sabulun za ta ga yadda Allah zai kawo al'amura daga gabar da yamma, kudu da arewa. Sannan za ta ga yadda za ta mallaki mijinta kuma ta karɓi kuɗaɗe a hannun shi. Amma fa wannan hanyar gaskiya baƙar hanya ce na karya sihiri, kuma baƙar hanya ce na samun kuɗaɗe. Baƙar hanya ba wai ana nufin wacce take da zunubi ko wani abu ba, a'a, hanyar da ake nufi wacce ta gagari sihirin da ya gagara a karya. To wannan insha Allahu ita ce hanyar da in dai ka bi shi, insha Allahu za a karya. Haka ɗan takarar da yake neman jama'a ko yake neman kwarjini idon mutane, da Allah ga wannan ya jarraba. Haka kuma mutumin da ya zamana yana aikin gwamnati ko ɗan siyasa ko kuma ma'aikata, musamman ma'aikatan mu na tsaro, Allah ya saka masa da alkhairi, da suke so duk abin da aka nuna su da shi ya zama ruwa, ko kuma duk mutumin da ya biyo su kafin ya kawo gare su ya zama ya faɗi, a zabura a faɗi, wanda duk in mutum ya biyo ka da gudu kafin ya kawo gare ka ya faɗi. Haka in mutum ya biyo ka da wani abu da zai cutar da kai kafin ya kawo gurinka Allah ya kifar da shi a gurin, to da Allah ya yi amfani da wannan sabulun. Haka mutumin da mutane suka dama da sihiri ko ture na iska ko aure ya gagara ko abubuwa su rikice, to da Allah wannan sabulu a yi amfani da shi, insha Allahu za a yi mana addu'a sosai a kan shi. Domin mun yi ɓoyo sosai wajen ajiye shi, to amma dai an daure a fito da shi. In Allah ya sanar da kai ilimi, in baka sanar da al'umma ba sai ya tashe ka cikin marasa sani walidai. To shi yasa muka fito da, amma dai da Allah wannan hanyar baƙar hanya ce, kuma duk wanda zai yi, in kai ka tsaru kar ka cutar da wani. Eh, insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya.